إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, Markazin Da'awa, wanda muke kira da masallacin Mamman Siraji, a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi, wacce ta daidai da ranar 22 ko da uku ga watan Almuharram, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 28 ga watan 7, 2024 miladiya, don ci gaba da karatun wannan littafi na mai tarin albarka mai suna Al-Istiqama na Shekul Islam Ahmad bin Abdulsalam bin Abdulhalim bin Taimiyyat al-Harrani al-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine zai zamo majalisi na 37 a cikin jerin karatutukanmu na wannan littafi. Muna kan fasali da yake magana akan Risalatul Kushairi, magana akan al-Kushairi wanda ya yi a cikin risalarsa, wanda ya shafi aƙidun mashayikh sufiya, aƙidun shehunan sufanci da ya lissafa a cikin littafinsa Risalatul Kushairiya, sannan kuma ya biyo baya da ambatan aƙidunsu. To shine malam yake bi yana warwara. Mun zo kan gabar da ya ce fa in qila fa idza kana al-qadru as-sabiqu la yunafi al-asbab, فما وجه ما ثبت في الصحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله الحديث. Yace idan aka ce fa idza kana al-qadru as-sabiq, idan kaddaran da ya riga ya gabata, wanda Allah ya riga ya rubuce shi, ya riga ya san abin da zai faru kuma ya rubuce a Lauhul Mahfuz, kamar da muka yi bayani akan kaddara da matakan kaddara da kuma maratib ɗinta a karatunmu na Lum'atul I'tiqad, wanda ya saurari karatun ya ji bayani akan me kaddara. To wannan kaddara da kuka sani a karatunmu na Lum'atul I'tiqad, misali, idan aka ce wannan kaddaran da ta riga ta gabata la yunafil asbab, baya kore sabubba, baya kore sabubba, ma'ana ba za ka dogara da kaddara ba ka ce to shikenan kai ba sai ka aikata wani sababi ba, abinda Allah ya kaddara zai same ka zai same ka, abinda Allah ya kaddara zaka samu zaka samu, wanda ya kaddara ba za ka samu ba za ka samu ba, daka ba za ka tashi ka nema ba, ba za ka tashi ka yi riko da kowane sababi ba. Mutum ba zai faɗi haka ba. Saboda me? Aka ce saboda kaddara ba ta kore sababi, ba sa cin karo. Abinda Allah ya kaddara baya kore al'asbabu. To idan aka faɗi haka, to me za mu ce? Fama wajhu ma thabata fi sahihi, to ya za mu yi mu haɗa wannan maganar da abin da ya tabbata a cikin hadisai ingantattu, ko fi sahihi a cikin littattafai ingantattu kamar Sahih Bukhari da sauransu? An Abi Huraira, daga Abi Huraira radiyallahu anhu qala, ya ce qultu ya Rasulullah, ya ce wata rana nace ya ma'aikin Allah, inni rajulun shabun, ni mutum ne saurayi, wa ana akhafu ala nafsi al'anat, kuma ni ina ji wa kaina tsoron zina, wala ajidu ma atazawwaju bihi nisa, kuma bana samun abin da zan aure mata da shi, ba ni da kuɗin aure. Shin zan iya yin azal, zan iya yin abin nan, zan iya dandake kaina? Kamar da zo a ruwaya ta Harmala, fa'azil li aqtasi, kai mun izini in dandake kaina, ma'ana yi wa kansa dandaka ta yadda zai daina sha'awar mata. Ya ce fasakata anni, sai manzo Allah ya shiru ya ƙyale ni. Summa qultu mithla dhalik, sannan na sake maimaita abin da na faɗa. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aiki ya ce ya Aba Hurairata, Jaffa alqalamu bima anta laqin. Ce ya kai Abu Huraira, alƙalami ya riga ya bushe game da duk abin da zai same ka ko za ka samu na zunubi. Duk abin da za ka aikata na zina, in Allah ya rubuta sai ka yi zina, to sai ka yi, alƙalami ya riga ya gabata. In Allah ya kaddara sai ka yi kaza, Allah ya sai ka haɗu da wannan abin da Allah ya kaddara maka, alƙalami ya riga ya bushe. Da ka faqtasi ala dhalika auda, da ka taƙaitu akan abin da na gaya maka, ma'ana ka taƙaitu akan abin da na umurci ka da shi, shine kar ka dandake kanka. Auda, in ka ga dama kuma ka bari, wannan kamar tahdidi ne. To wannan hadisin mun karanta shi a darasin da ya gabata. Hadisin yana cikin Bukhari, ya zo da lamba ta 576 a kitabun nikah. To amma la ya ce fa haza yaqtadi, wannan hadisin kaga in ka kalle shi zaka ga yana hukunta an iqtisa'ahu allazi qasada an yamtani bihi min alfahisha la yadfa'u almaqdur. Wannan dandaka din da yake son yayi, wanda yake nufin ya hana wa kansa alfasha da wannan dandakar, ashe baya tunkuɗe abin da aka kaddara masa. Ko da ya dandake kansa, in an kaddara masa sai ya yi alfashan, sai ya aikata. To kaga wannan sai ya nuna cewa ashe rukun da zai yi da sababi na hana wa kansa alfasha baya da wata fa'ida kenan, tunda in Allah ya kaddara sai ya yi aikata laifin da yake gudu, to sai ya aikata. Wannan hadisi na farko ya kawo kenan. To zai kawo hadisai da yawa irin waɗannan, kusan guda huɗu ko biyar. To sai ya zo sai ya ƙarin bayani akai, waɗanda duk suke magana akan abin da ya shafi kaddara, wanda suke magana akan kaddara. In Allah ya riga ya kaddara abu, to sai ya faru, ko ka yi riko da sababi ko baka yi riko da sababi ba. Zai kawo ga sunan, ga wani hadisi na ya ce wa kaza fi sahihi, haka ya tabbata a cikin as-sahih, yana nufin Sahih al-Bukhari, haka a cikin Muslim, duka ya tabbata hadisin Bukhari da Muslim. An Abi Sa'id al-Khudri, daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, annahum sa'alu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam anil azli, sun tambayi manzon Allah ya ba su dama su riƙa yin azalu. Al-azlu, kamar yadda muka sani, shine wato mutum ya riƙa fitar da maniyi a waje ta zan kar matar da yake saduwa da ita ta ɗauki ciki. Galibi suna yin wannan akan bayansu, saboda in mutum yana da baiwa, to ya halatta ya sadaka da ita, ya riƙa saduwa da ita. To ita kuma baiwa idan ta ɗauki ciki da ubangidanta, ta zama Ummul walad, ba hali a sayar da ita, sai dai ta ci gaba da zama, sai in ya mutu ta samu yanci. To su kuma bayansu kamar dukiya ce a gare su, in buƙata ta taso suna buƙatar su sayar da su. To ita kuma bai wadda ta zama Ummul walad ba hali a sayar da ita, to shi yasa sai suke musu azalu. In mutum ya zo fitar da mani, sai ya fitar da shi a waje. To sai suka tambayi manzon Allah game da wannan abin da suke yi. Faqala, sai ya ce, faqala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai ma'aiki ya ce, ma alaikum alla taf'alu, mana ba wani cutarwa a kan ku idan har ba ku aikata azalu ba, ba abin da zai cutar da ku dan ba ku yi azalu ba, ma'ana ku daina, dan idan ba ku yi ba, ba abin da zai cutar da ku dan ba ku yi ba, shine ma alaikum alla taf'alu. Yace fama min nasamatin kataba Allahu an takuna wa hiya ka'ina, ba wata rai da Allah ya rubuta za ta kasance face sai ta kasance. Duk wata rai da Allah ya kaddara za ta zo duniya, ba azalu kai ba ko mai kai, sai ta zo duniya. Hadisi yana Bukhari da lamba ta 4138, Kitabul Maghazi. Muslim ma ya kawo shi, Kitabun Nikah, da lamba ta 1438. Ibn Taymiyyah ya ce fa haza yaqtadi anna azal al-ma'i wa huwa sababun li adami al-aluqi la fa'idata fihi. To kaga wannan hadisin yana hukunta cewa ashe kawar da ruwa daga mahaifar mace, wa huwa sababun li adami al-aluq, wanda wannan sababi ne na rashin samun ciki. Al-aluq shine ruwan da zai shiga cikin mahaifa ya zama ɗa. La fa'idata fihi, ashe ba da wata fa'ida dan ka kawar da shi gefe, ka zubar da shi a waje, yin hakan ba wani fa'ida. La fa'idata fihi li daf'i ma katabahu Allahu min al-aulad, ba da wata fa'ida wajen tunkuɗe abin da Allah ya rubuta za su zo duniya na 'ya'ya. Radda Allah ya tashi a haifi ɗan, sai Allah ya ƙwace maka dubara, kafin ka cire ko da ɗigo ɗaya ne ya shiga, shikenan. In Allah ya kaddara za a haihu, kafin mutum ya cire har wannan ruwan ya riga ya shiga, to shikenan kaga sai a samu ɗan, tunda Allah ya rubuta zai zo duniya, baka isa ka hana ba. To.
Kaga wannan shi ma yana nuna ashe babu wani fa'ida kai riko da sababi na azalu dan kar wacce kake saduwa da ita ta ɗauki ciki. Wa fi sahihaini, haka Abu Bukhari da Muslim, an ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Ibn Abbas, wa huwa fi Muslim, kuma ya zo a Sahih Muslim, an Imran bin Husayn, daga Imran bin Husayn. Wa hadha lafzuhu, wannan da za mu karanta lafazin sa ne, wato lafazin Muslim ne. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, ma'aiki ya ce, yadkhulul jannata min ummati 70,000 bighairi hisab. Za su shiga aljanna daga cikin al'ummata mutum 70,000 ba tare da hisabi ba. Qala, sai ya ce, wa man hum ya Rasulullah? Sai mai tambaya ya ce, su wane ne su ya ma'aikin Allah? Qala, sai annabi ya ce, humul ladina la yaktawuna wa la yastarquna wa la yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkalu. To su ne waɗanda ba sa yin sakiya da wuta, shine la yaktawun, amfani da wuta don magani, sa ƙarfe a wuta yayi zafi, a ɗana a gurin da yake ciwo, ko a caka a gurin da yake ciwo, ko wani abu irin wannan, shine lalas ake ce mishi da Hausa. Akwai lalas, akwai sakiya. Wanda ya zauna ƙauye duka ya san su. Sakiya shine idan kurji yayi ja ruwa, sai a sa ƙarfe a wuta, sai yayi zafi, sai a burma a cikin wannan makamin, sai ya fashe, ruwan ya zube, sai ya warke. Lalas kuma idan gyambo ya yi girma ya ƙi warkewa, to sai a kawo wuta, sai a ɗana a gefen gyambon duka, a ɗana masa wuta, a gasa shi. Gyambon za a gasa shi da wuta, ya sha wuta, ya gasu babas, to sai ya warke. Wani lokacin sai ya warke. To wannan shi ake cewa alkayyu. Kuma za ce su ne wanda ba sa yin lalas, wala yastarquna, ba sa nema a yi musu ruqya, ba sa nema a yi musu ruqya. Ya zo da lafazin wala yarqun, ba sa yin ruqya. Wannan akwai maganganu da malamai suka yi akan wannan, cewa ba sa yin ruqya, amma lafazi mafi kyau, ba sa nema wani ya yi musu ruqya, ma'ana in sun tashi sai dai su yi da kansu. Wala yatatayyaruna, sannan ba sa yin camfi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma ga ubangijinsu suka dogara, ga ubangijinsu kadai suka dogara. Da annabi ya faɗi wannan, faqala Ukashatu, kana iya cewa Ukasha, kana iya cewa Ukasha, ba matsala. Sai Ukasha ya ce, ud'ullaha ya ja'alni minhu, ka roki Allah ya sa ni daga cikinsu. Qala, sai ma'aiki ya ce, anta minhum, kai kana daga cikinsu. Faqama rajulun, sai wani mutum shi ma ya miƙe, faqala, ya nabiyallah, ce ya ma'aikin, ya annabin Allah, ud'ullaha an yaj'alani minhum, ka roki Allah ya sa ni daga cikinsu. Faqala, sai annabi ya ce, sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya riga ka da wannan falalar. Ya yi haka don gudun kar kowa kuma ya ce shi ma zai tashi ya roƙa, tunda kaga an ba wannan, kai ma za ka tashi, kai ma za ka tashi, ƙarshe har wanda bai cancanta ba ma a ce kana ciki. In aka ce baka ciki kuma ya zama matsala. To sai aka rufe ƙofar daga kan Ukasha. Hadisi yana Bukhari, Kitabu Tib, da lamba ta 5990. Muslim ya kawo shi a shafi na 216 da lamba ta 362 da 67 a Kitabul Iman. Ya ce wa Ukasha bi tashdidil kaf aw takhfifiha, ana karanta shi tare da yawa kafin din shadda, kace Ukasha, ko ka kawo ta bit takhfif kace Ukasha, kama zakarahu an-Nawawi, wanda Nawawi ya ambata juz'i na 2 shafi na 83, fi sharhihi, a sharhin da yawa Muslim, wa huwa Ukasha bin Mihsan, wato Ukasha bin Mihsan kenan. Faqad ja'ala at-tawakkula, nan ne ko Ibn Taymiyyah ya ce, faqad ja'ala at-tawakkula ha huna mujiban li tarki al-iktiwa wal istirqaq. Yace hakika manzo Allah ya sanya tawakkali a nan ya zamo abin da yake wajabta barin lalas da kuma neman a yi maka ruqya. Wa huma min al-asbabi, alhali wa'annan guda biyun suna daga cikin sabubba. To sai annabi ya nuna cewa wato tawakkali yana wajabta barin su. To kaga ai sabubba ne, amma aka ce ka yi tawakkali ka bar su. To abin da maza Allah yake ya sanya tawakkali ya zama sababi abin da yake wajabta barin iktiwa da kuma al-istirqaq, alhali kuma sabubba ne, da a nuna cewa ko an yi su to ba sa hana faruwar abin da Allah ya kaddara ya faru. Wa fi Sahih Muslim, haka ya zo a Sahih Muslim, an Abdullahi bin Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu qala, ya ce, Qalat Ummu Habiba zawjun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, Ummu Habiba matar ma'aiki, matar annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, tace: Allahumma amti'ni bi zawji rasulillah wa bi abi Abi Sufyan wa bi akhi Muawiya alhadis. Tace: ya Allah, ka ji yadda ni daɗi da mijina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ya bar shi da ya bar manzon Allah da ransa, ya tsawaita ran manzon Allah ta ci gaba da jin daɗin zama da shi, kar ya kashe shi da wuri. Wa bi abi Abi Sufyan, haka ka bar ni in ci gaba da zama ina jin daɗin zama tare da babana Abi Sufyan, kar kai saurin kashe shi. Wa bi akhi Muawiya, haka kuma da ɗan uwana Muawiya, wanda dukkanin su sahabbai ne, babanta Abi Sufyan, dan uwanta Muawiya bin Abi Sufyan. Da ta faɗi wannan, ta yi wannan addu'ar, manzo Allah yana ji. Qala, sai ya ce, fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aiki ya ce, sai annabin Allah sallallahu alaihi yake cewa: kad sa'alti Allah li ajalin madruba wa ayyamin ma'duda wa arzaqin maqsuma. Yace hakika kin roki Allah game da wasu ajalillika da an riga an buga su, ajalin da an riga an yanke, ba karawa ba ragewa, wa ayyamin ma'duda, da wasu kwanakai kididdigaggu wanda ba za a ƙara su ba saboda addu'arki, wa arzaƙin maqsuma, da kuma wasu arzuka wanda Allah ya riga ya raba ya ba kowa iya nashi, duk wanda ya canye nashi tafiya zai yi, duk wanda ya cinye nashi arzikin tafiya zai yi. To ke kuma kya roki Allah akan wa'annan abubuwa. Sai ce: lan yu'ajjila Allah shay'an qabla hillihi, Allah baya gaggauto da abu kafin lokacinsa, aw yu'akhkhir shay'an an hillihi, ko kuma Allah ya jinkirta abu kafin lokacin faruwarsa. Allah baya yin wannan. Yace: walau kunti sa'alti Allah an yu'idhaki min azabin fi nari aw azabin fil qabri kana khairan wa afdal. Ce inda roƙon Allah kika yi ya tsare ki daga azaba a cikin wuta, ko kuma ya tsare ki daga azaba a cikin kabari, to kana khairan wa afdal, to wannan shi yafi alkhairi kuma shi yafi falala. Qala, ya ce, wa zukirat indahu alqiradatu wal khanazir. A cikin hadisin ya ce kuma sai aka ambaci birarra, birrai da aladu a gurin manzan Allah, a gaban manzan Allah. Aka ce: hiya min maskhin, su suna daga cikin dabbobin da, wato suna daga cikin wato Bani Isra'ilan da aka shafe su, aka mai da su birarra da aladu, ma'ana mashu su aka yi, kamar ana nufin asalinsu mutane ne, daga baya sai aka juya su, ma'ana suna daga cikin waɗanda aka shafe. Ma'ana ana ganin birrai waɗanda Bani Isra'ila ne asalinsu, aka mayar da su birarra, aka mayar da su aladai, suna nan. To in ka tashi cin biri ga masu cin biri, ko ka tashi cin alade ga masu cin alade, kenan ta aiwa wata rana ka ci wani ba Isra'ili ba ka sani. Faƙala, sai ya ce: a ba haka ba ne, inna Allah lam yaj'al li maskhin naslan wala aqiba. Allah bai sanya ma wani mashu, wani halitta da aka shafe ta, aka canza halittar ta zama wata dabba, da wannan halittar Allah bai bar mata wani nasal ba da ya ci gaba da rayuwa, wala aqiba, ko kuma wani ƴaƴa da za su biyo baya. Ba da wa'annan da aka mai da su birrai su kaɗai ne suka zama birran, amma ba a bar zuri'an su ta ci gaba da yaɗuwa ba. Daga lokacin da aka kashe su, zuri'an su bata ci gaba da yaɗuwa ba, balantana a ce yau watakila zaka iya cin karo da wani ba Yahude ka cinye shi, ga masu cin birarra da aladu. Mu alhamdulillah ba ma cin biri ko a musulunci ba ma cin alade. To masu cin, to ko su din ba za su ci wani ba Isra'ili ba, saboda ba a bar zuri'an su ya ci gaba da yaɗuwa ba. Malamai suka ce daga baya duka kashe su aka yi. Wa qad kanat al-qiradatu wal khanazir qabla dhalik, ya ce kuma an ya kasance akwai birrai da aladu tun kafin a shafe Bani Isra'ila su zama birrai da aladu. Dama can din akwai birrai da aladu, dan mutane tsammanin suke daga kansu ne aka fara biri da alade, sai aka nuna a'a, kafan su a mayar da su birrai da aladu dama akwai wannan, akwai birrai akwai aladu. Hadisi yana Sahihi Muslim, ya zo da lamba ta 2663 a littafin, da lamba ta 32 a babin da ya zo babul qadr, babun fil qadr. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, qala rajulun ya Rasulullah, wanda mutum ne ya ce ya ma'aikin Allah, alqiradatu wal khanaziru hiya mimma musikha, shin birrai da aladu yana daga cikin waɗanda aka shafe Aka canza halittarsu suka zama birrai da aladu, su ɗin ne har yanzu. Faƙalar nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce inna Allah lam yuhlik qauman, ko inna Allah lam yuhlik qauman aw yu'adhiba qauman fayaj'al lahum nasla. Yace Allah wato bai taɓa hallaka wa'insu mutane ba ko ya azabtar da wa'insu mutane kuma ya bar zuri'ansu ta ci gaba da yaɗuwa. Duk waɗanda aka hallaka su ko aka azabtar da su, to akan kawo ƙarshen su ne da su da zuri'ansu gaba ɗaya. Da waɗannan da aka azabtar da su ta hanyar canza halittansu su zama birrai da aladu, to ba a bar zuri'ansu ya ci gaba da yaɗuwa ba. Hadisi ya ce hazihi riwayatu Ahmad, riwaya ce ta Imam Ahmad, juz'in farko shafi na 445 a cikin Musnad ɗinsa. Wasu sahahu al-allama Shakir, al'allama Shakir ya sahaha hadisin huna ana. To wannan kawai ya kawo shi ne saboda cikon hadisin ne na Ummu Habiba, amma ba shine mahallu shahid ba. Mahallu shahid addu'ar da ta yi, Allah ya bar mata mijinta da babanta da ɗan uwanta su ci gaba da rayuwa tana jin daɗi tare da su, shine mahallu shahid a cikin hadisa. Amma wannan ambaton birrai da aladu saboda ya zo a hadisin ne, shine karashin cikon hadisin, shi yasa malai ya kawo shi gaba ɗaya. Sai ce fa hadha hadis, to wannan hadisin akhbara fihi anna ad-du'a wa huwa min al-asbab la yufidu fi italati al-a'mar. Hadisin ya bayar da labarin cewa shi addu'a, wanda addu'a yana daga cikin sabubba, yana daga cikin riƙo da sababi. To hadisin sai ya nuna addu'a la yufidu fi italati al-a'mar, baya fa'idantarwa wajen tsawaita shekaru, wajen tsawaita rayuwar mutum. Addu'a baya da wani amfani wajen ya sa a tsawaita maka rayuwarka daga yadda Allah ya kaddara ta. Amma wa yufidu fi najati min azabil akhirah, sai dai addu'a yana fa'idantarwa wajen tseratarwa daga azabar lahira ko azabar kabari. Shi da abin da hadisin yake karantarwa. To wayannan hadisan su ne malai ya kawo a matsayin tambaya da wani zai iya yi, ya ce iza kana alqadru sabiqu la yunafi al-asbab, idan kaddaran da ya riga ya gabata baya kore sabubba, to fa ma wajhu hadhihi al-adilla, to menene fuskar wa'annan dalila, wato wata mafuskanta za mu fuskantar da wa'annan hadisan da suke nuna sababi baya canza kaddara, ya za mu yi da wa'annan hadisan? Kuma da ya ce idan har wani ya tambayar ka ɗauko can baya da ya ce fa in qila idza kana al-qadru as-sabiq zuwa ƙarshe, ƙila sai a ce, wannan amsar ce, ƙila sai a ce laysa kullu ma yazunnuhu al-insanu sababan yakunu sababa, ba duk wani abin da mutum yake tsammanin sa a matsayin sababi ba ne yake zama sababi. Ta yi wa kaga abu kana tsammanin sababi ne na kaza, amma ashe ba sababi ba ne. Ba kowane abin da mutum yake zatonsa cewa sababi ne na faruwar wani abu ba yake zama sababi. Ka riƙe wannan. Sannan walaisa kullu sababin mubahan fi shari'ati, ba kowane sababi ba ne ya halatta a shari'a. Kun gane? Walaisa kullu sababin mubahan fi shari'a, ba kowane sababi ba ne ya halatta a shari'a. Kai da kanka ka yarda da wannan. Sata sababi ne na samun kuɗi ko? To ya halatta? Bai halatta ba. Wannan misali ne. Ashe ba kowane sababi ba ne yake zama halattacce a shari'a. Bal qad takunu madarratuhu a'zama min manfa'atihi fayunha anhu. Za a iya samun wani sababin da cutarwansa ya fi girma fiye da amfanarwansa, to sai a hana shi saboda wannan. Sai zama shi sababin an yi hani game da shi saboda wannan dalilin, saboda cutarwansa ta fi amfaninsa yawa. Walaisa kullu sababin maqduran lil abdi, kuma ba kowane sababi ba ne bawa yake iya aiwatar da shi. Akwai sababin da in aka ce kayi baka iyawa, baka da kudura. Ba kowane sababin ba ne yake zama abu mai yiwuwa a wajen bawa. Akwai wani abin da sababi ne amma shi bawan ba zai iya yin shi ba. Kun gane wannan? Yace to fal abdu yu'maru bis sababi alladhi ahabbahu Allah, shi bawa ana umurtansa ne da sababin da Allah yake so, sababin da Allah yake so ya yadda da shi kenan.
To da wannan ake bashi umarni, da wannan ake umurtansa. Wa yu'zanu lahu fi ma azina Allahu fihi, to sai a yi masa izini a cikin abin da Allah ya yi izini a cikinsa, sai a yi masa izini da abin da Allah ya yi izini na sabubba. Irko da sababi kaza Allah ya yarda da shi, irko da sababi kaza Allah ya yi umarni a riko da shi, a yi riko da shi, ko kuma Allah ya halatta shi. Ma amrihi bitawakkuli ala Allah ta'ala, tare da umurtansa da dogaro ga Allah ta'ala. Domin riko da sababi baya kore tawakkali. Idan kai riko da sababin kuma sai ka dogara ga Allah. Wa iza azamta, ko wa iza azamta ne fa tawakkal ala Allah. Haka idan kai riko da sababi to sai ka kulla azama, kai himma, to sai ka dogara ga Allah. Shine sababi mafi girma. Fa amma ma la qudrata lahu fihi, duk abin da bawa bai da kudura a cikinsa, bai iya aiwatar da shi, wani sababi ne amma shi bawan bai da kudura na aiwatar da shi, to falaisa fihi illa tawakkul Allah wa du'a ilahu. To bawa bai da wani abu akan wannan sai dai ya dogara ga Allah, ya roki Allah. Duk wani sababin da baka da kudura a kansa, to yanzu baka da wani mafita, baka da wani abu kuma sai dai ka koma ga Allah, ka dogara gare shi, ka roƙe shi kuma ya iya maka abin da kake so, ya yi maka abin da kake da buƙata, abubuwan da kake da buƙata na alkhairi, ko ya kare ka daga abin da kake jin tsoro na sharri. Wa zalika min a'zamil asbabi, wanda yin hakan kuwa dogaro ga Allah da addu'a ga Allah, roƙon Allah, yana daga cikin mafi girman sabubba allati yu'maru biha al-abdu aidan, wacce ake umurtar bawa da su shi ma. Addu'a da tawakkali su ma manya-manyan sabubba ne, suna daga cikin manya-manyan sabubba da ake umurtar bawa da su. A Qur'ani da inda zaka duba zaka ana fatawakkal ala Allah wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut. Zaka ga kuma ana yin umurni da addu'a, ana ma yin barazana ga wanda ba su addu'a, innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Sabubba ne da aka yi umarni da su. Yace wa ma kana min al-asbab muharraman li rujhani fasadihi ala salahihi aw ghairi nafi'in la yufid. Yace to kuma duk abin da ya kasance daga cikin sabubba haramun ne, shi sababi ne amma na haram. Ɗazu na yi misali da sata, kaga sata sababi ne amma sababi ne na haram, kuma an haramta shi ne lirujhani fasadihi ala salahihi, saboda rinjayen kasancewarsa ɓanna ne akan kasancewarsa maslaha ne. Ma'ana mafsadansa, ɓannansa da illansa da matsalolinsa ya fi rinjayi ala salahihi akan maslaharsa, ko da wata ana ganin akwai wata maslaha, ko da ana ganin akwai wata maslaha, amma mafsadar da take ciki ya fi maslahar rinjayi, to sai a haramta wannan sababin. Aw ghairi nafi'in, ko kuma ya zama sababin baya da wani amfani, ko kai riko da shi ba wani amfani. To riko da abin da baya da amfani kuma shirme ne a musulunci, shi ma sai a hana wannan abun. Me yasa? Saboda la yufid, saboda baya da fa'ida. Duk abin da baya da fa'ida ko ba a san kai riko da shi, ka bata lokacinka a kansa. Yace bal yuzannu annahu nafi'un, kawai ana zaton cewa shi mai amfani ne, amma dai baya da amfani. Fa innahu la yu'maru bihi aidan, to irin wannan ma ba a yin umarni da shi, shi ma irin wannan ma ba a yin umarni da shi. Fala yu'maru bima la fa'idata fihi, domin ba a yin umarni da abin da babu fa'ida a tattare da shi. Wa ma kana fasaduhu rajihan nuhiya anhu, kuma duk abin da ya zama bannarsa ya fi rinjayi akan alkhairinsa ko akan maslaharsa, to shi ma akan yi hani game da shi a shar'ance. Kenan sai mu fahimci wannan. To sai ƙarshe ya ce wa jima'ul amri, a dunkule dai idan kana son ka tattara al'amarin gaba ɗaya, annal asbaba, su sabubba, imma an takuna maqduratan aw ghayra maqdura, ko dai sabubban su kasance abu ne da kake da ikon aiwatarwa, ko kuma abu ne da baka da ikon aiwatar da shi, baka da kudura a kansa. To fa ghairul maqduri, duk abin da baka da kudura a kansa, baka iya aiwatar da shi, laysa fihi illa du'a wat tawakkul, to baka da wani abu da zaka yi game da wannan sai addu'a da dogara ga Allah. Wal maqduru, shi kuma sababin da kake da iko a kansa, imma an yakuna fasaduhu rajihan, ko dai ya kasance bannar da take cikinsa shi ya fi rinjayi, aw la yakunu, ko kuma zai kasance baya da wata fa'ida, aw la yakunu ma'ana fihi fa'ida, ko kuma zai kasance babu wata fa'ida a tare da shi. To fa in kana fasaduhu rajihan nuhiya anhu, idan bannansa shi ya fi rinjayi, To akan yi hani game da shi. Wa in lam yakun fasaduhu rajihan, idan kuma bannansa bai fi rinjayi ba, amma dai ba da wata fa'ida, to fayunha anhu, shi ma ana yin hani game da shi, kama yunha an ida'atil mali wal abathi, kamar yadda ake yin hani game da tozarta dukiya da kuma wargin banza wanda bai da fa'ida, irin wargin lido, irin wargin karta, irin wargin dara. In ka zo ka zauna ka wuni kana dara, kana ɗora kara da ƙodago, kana bugawa, wace fa'ida zaka samu? Na farko ba lada, na biyu kuma ba wani abu da zaka samu na fa'ida a duniyanci. To irin wannan an haramta irin su karta, su lido, su je, su wane ne, su belot, su wane ne, saboda ba su da wata fa'ida dunawiyya, ba su da wata fa'ida kuma diniya, ba su da fa'ida a addini, ba su da fa'ida a duniyancanka, sai da su bata maka lokaci, su shagaltar da kai daga zikiri, su sa ka faɗa da ɗan uwanka, su sa ka kaza da kaza da kaza. To duk abin da yake haka yake an hana shi. Haka tozarta dukiya a cikin abubuwan da ba su da fa'ida, da wargin banza wanda ba da fa'ida, an hana wannan. Me yasa aka hana shi? Saboda ba da fa'ida. To duk wani sababin da ya zama ba da wata fa'ida, to an yi hani game da shi. Wa amma sababul maqdurun nafi'u manfa'a rajiha, amma sababin da yake mutum yana da iko a kansa kuma sababi ne mai amfani, kuma amfaninsa amfani ne mai rinjayi, to fa huwa alladhi yanfa'u wa yu'maru. To wannan sababin shine wanda yake yin amfani, wa yu'maru bihi, kuma ake yin umarni da shi, wa yundabu ilaihi, kuma ake mustahabbantar da shi, ake mustahabbantarwa zuwa gare shi. Wa aidan, ya ce kuma har wa yau, fa yanbaghi an yu'rafa anna at-tawakkul ala Allah min a'zami al-asbab. Yana da kyau a san cewa dogaro ga Allah yana daga cikin mafi girman sababba. Fa rubbama kana ba'd al-asbabi yud'ifu at-tawakkul, yaso da dama wani sashi na sababba ma yana raunana tawakkali. Zaka iya riko da wani sababi ya raunana maka tawakkali, kamar hadisin can na Ukasha, abin da yake nuna wa kenan, neman a maka ruƙuya ba haram ba ne, amma yana raunana tawakkali. To shi yasa aka hana wannan irin wannan alkayyu din da sauransu. Ya halatta ka yi, amma dai inda za ka bar shi ka yi tawakkali to ya fi. Kun gane wannan? To akwai wasu sabubban suna raunana tawakkali. Fa iza taraka zalika kamula tawakkuluhu, to idan mutum ya bar wannan to tawakkalinsa zai cika. Fa hadha taqsimu hasir. To kaga wannan karkasawa da nan inji Ibnu Taymiyya, karkasawa ne takaitacce wanda ya kewaye komai da komai, ta yadda zaka fahimci yadda sababba suke. Wal qadru ya'ti ala jami'il kainati, shi kuma kaddara abu ne da yake zuwa akan dukkanin kasantattu. Wa bihaza yatabayyanu fiqhul hadis, to da wannan ne fiqhun hadisin zai bayyana, ko fiqhul ahadis, da wannan ne fiqhun waɗancan hadisan da muka karanta zai bayyana. Ashe shi sababi din kashi-kashi ne. Malamai suna kasa sababi asbabu kusan gida huɗu. Akwai al-asbabul muharrama, sababban da suke haramun ne, baya halatta a yi riko da su. Misali mutum ya yi magani da abin da yake haram, sai ce zai magani da giya ko zai magani da abin da yake haramun ne. To wannan sababi sababi ne wanda yake na haram. Haka yin addu'a ta zunubi, ya Allah ka ba mu sa'a, kuma zina zai yi, ya Allah ka ba mu sa'a, kuma sata zai yi. Yana roƙo Allah ya ba su sa'a kuma saban Allah zai yi. To shi ma wannan riko da irin wannan sababin haramun ne. Ko kuma mutum ya yi riko da sababi yana yin addu'a na yanke zumunci. Shine sababin wato yanke zumunci, ya yi duk wasu abubuwa da za su yanke zumuncinsa da 'yan uwansa musulmi. Duk wa'annan asbab ne wanda suke haramtattu. Da akwai sababin da yake makruh, shine lalas ɗin da muka ambata ɗin nan, alkayyu, mutum ya amfani da wuta don magani. Ba a yin amfani da wuta don magani sai a lokacin buƙata, kuma ya zanto ba a samu wani magani wanda ba wannan ba. In akwai wani wanda ba wannan ba, a yi shi ya fi wannan, amma ba wani magani wanda ba shi ba. Sannan kuma an kai wani mataki na larurar da akwai buƙatar a yi lalas ɗin, to ana iya yi, amma in ba haka ba makruhi ne. Sannan akwai sabab wanda yake mashru'. Asbab mashru'a shine kamar bin Allah. Allah ya ce kai sallah, kai sallah. Ya ce kai zakka, kai zakka.
Kai aikin haji, ya ce kai aikin haji, kai aikin haji dan ya zane maka sababin shiga aljanna. Ya ce ka daina sabo kaza, ka daina, ka daina shan giya, ka daina, ka daina zina, ka daina, ka daina ƙarya, sai ka yi riko da wannan sababin ka daina dan ya zane maka mai tsira daga azaba. Da wannan kaga sababi ne mashru, akwai wanda yake wajibi, akwai kuma wanda yake mustahabbi. Sannan akwai asbab mubaha, sababi wanda yake mubah, kamar yin magani wanda yake ya halatta, yin magani da abin da ya halatta. To shi sababi na yin magani na abin da ya halatta, wasu daga cikin malamai suka ce mubah ne, da yawa daga cikin malamai kuma suka ce mustahabbi ne. Jamhur na malamai sun tafi akan yin magani, ka je likita a yi maka magani in baka da lafiya ko wani abu irin wannan, mustahabbi ne. Bal ma sukan ce yakan wajaba idan an ji tsoron in an bar shi za a mutu. Duk maganin da ka san in ka bar shi za ka iya mutuwa, to ya zama wajibi ka yi riko da maganin dan kar ka jefa rayuwarka cikin halaka. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Duk maganin da ka san in baka yi shi ba mutuwa za ka yi, ta zama dole ka yi shi. Wanda kuma baka da tabbaci, a cikin duhu ake, ta iwa a yi a dace, ta iwa ba za a dace ba, to wannan mustahabbi ne a wajen jumhur. Wasu kuma suka ce mubah ne. In aka ce mustahabbi ne, yin sa zai sa ka samu lada. In ka je likita aka sa maka ruwan jiki, a rubuta maka lada a wajen waɗanda suka ce mustahabbi ne, saboda ka yi riko da me? Da magani wanda ya halatta, sababi wanda ya halatta, sababi wanda yake mustahabbi. Amma a wajen waɗanda suka ce mubah ne, to kaga in ka je aka sa maka ruwan jiki ba wani lada da za a rubuta maka, amma dai ya halatta, ba za a ce kuma za a rubuta maka zunubi ba. To haka malamai suka karkasa asbabu kenan, sai ka san sababin da za ka yi riko da shi wani iri ne. Mutum ne za ka samu zai zo ya ɗaura laya, idan ka yi magana sai ya ce ai layar ba ita take magani ba, Allah ne yake magani, ita layar sababi ce. Na taɓa jan wani shehi a Najeriya, an yi masa tambaya akan laya, sai yake cewa in ka ce laya haramun ne, to ka ce tuwo ma haramun ne. Na ce ya aka yi? Ce saboda ai tuwo ba shi yake maganin yunwa ba, Allah ne yake maganin yunwa. In ka ce tuwo shi yake maganin yunwa, ka kafurta. Shi kawai tuwo sababi ne. Kun gane? Ya ce to haka ma ita laya ba ita take magani ba, ita kawai sababi ce. Wa yake magani? Ce Allah. Ta ka ba bambanci tsakanin wanda ya ci tuwo da wanda ya ɗaura laya. Haka wannan shubha ce. Amma in akwai ilimi sai a ce mishi to Allah ya ce kulu washrabu, Allah ya ce ku ɗibi girki. Amma idan aka laya, ina aka ce ta'allaqu wa taratayu wa a ina Allah ya ba da umarnin a rataye laya? Babu. Bal ma hana waye manzo Allah ya zo ya yi hani game da rataye ratayen layu, man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka, da ire-iren su. Laya ta alqur'ani ita ce aka yi saɓani, ita ma magana mafi ƙarfi bata halatta ba. Ina fata an fahimta. To wannan shine dangance da abin da ya shafi asbabu. Yana da kyau mutum ya samu fiqihu mai kyau a cikin asbab. Mutane da yawa suna bacewa a wannan fage na asbab. Wasu su kore sabubba gaba ɗaya, ta ce riko da sababi rishin tawakkali ne. Wasu kuma su dogara ga sababin su manta da Allah. Kaga sun dawo suna bautar sababi kenan, su dogara da sababin gaba ɗaya. Shi sababi ana riko da shi ne, amma zuciya ta dogara ga Allah. Allah ne mai yi, amma na yi riko da wannan sababin dan Allah ya yadda a yi riko da shi, dan Allah ya halatta a yi riko da shi. Amma sababin ba shi yake baka abin da kake da buƙata ba. Abin da yake nuna haka, wasu sun yi riko da irin wannan sababin ba su samu biyan buƙata ba. Ashe inda shi ne yake bayarwa, duk wanda ya riko da shi zai bashi. Amma sai wani ya yi magani bai warke ba, wani in ya zo yi shi sai ya warke. To kaga ashe sababin kawai sababi ne, amma asalin abin daga Allah ne. Hikimar Allah ta gudana, abubuwa suna zuwa mana ne ta hanyar wasu sabubba, amma sabubban ba su ne suke tabbatar da abun ba, suke zuwa da abun ba. To wanda ba su fahimci haka ba ne, sai ka ji mutum yana kwacce babu bai hada daidai ba. Duk wanda ya ce babu bai hada daidai ba ne, su ganin suke kamar an ce laya ba ta yi ne. A ba ce aka yi ba ta yi ba, tana yi, amma riko da ita a matsayin sababi haramun ne. Kamar yadda Allah ya hana riko da sata a matsayin sababi na samun kuɗi, ya hana da riko da sababi na riba. Kar ka yi riko da sababin riba don ka samu kuɗi. Sababi na cin hanci shi ma sababi ne, in ka yi riko da shi za ka samu kuɗi, amma Allah ya hana. To haka wajen magani sai Allah ya hana a yi riko da sababin laya a wajen neman magani, amma ya yadda a je likita, ya yadda a yi kaza, ya yadda a yi kaza. Kenan duk wani abu da za ka yi riko da shi a matsayin sababi, ka yi bincike in Allah ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba.
Sannan ka yi riko da shi. To anan ne mutum zai kubuta da addininsa. Ya ce amma ahadisul iktisa, amma hadisan da suka zo suna magana akan dandaka, fa inal iktisa'a muharramun li rujhani mafsadatihi. Shi dandaka, mutum ya dandake kansa, barakallahu fik, mutum ya dandake kansa, yin haka abu ne da aka haramta shi saboda rinjayen mafsadan da yake cikinsa. Dandake kanka, dandaka, mutum ya dandake kansa ya zama ba iya haihuwa, bannar da yake cikinsa ya fi rinjaye fiye da mai amfaninsa. Iyakaci mutum zai yi haka ne don kar yi zina. To in Allah ya rubuta zai yi zina, ai ba zai hana kansa ba. Sannan kuma wannan dandakan da zai cutar da kansa, zai iya mutuwa, zai cirewa kansa sha'awa. In yanzu ba da kuɗin aure, ta aiwa nan gaba ya samu kuɗin. To in ya samu kuɗin, ya zai yi kuma? Babu, zai hana masa haihuwa, alhali haihuwa abubuwa ne masu alkhairi, da sauran abubuwa da yawa na mafsada da suke rattabuwa akan wannan. Wa qad sabata fi sahih, ya tabbata a ingantaccen hadisi ko kuma sahih Bukhari. Yace fi sahihi, yana nufi a cikin hadisi ingantacce, ta aiwa Bukhari ko Bukhari da Muslim ko Muslim. An Sa'ad bin Abi Waqqas, daga Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu qala, yace zajara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Usman bin Maz'un an tabattul. Manzo Allah ya tsawatar da Usman bin Maz'un game da yin tabattuli, shine kin yin aure. Walau azina, inda manzo Allah yayi izinin ayi tabattuli, lakhtasaina, to da mun dandake kanmu dan kar mu yi aure, dan mu shagaltu da ibada. Ya sa lamba ci hadisin Bukhari ya fitar da shi da lamba ta 574 a kitabun nikah. Muslim ya fitar da shi da lamba ta 1402, wato hadisi na shida zuwa na takwas kenan a cikin babu fin nikah, a cikin kitabun nikah. Wa tabattul, tabattuli huwa al-inqita'u an nikahi, shine mutum ya yanke daga yin aure, wa ma yatba'uhu min al-malaz, da abin da yake biyo bayan aure na jin daɗin aure, ila al-ibadati, ya maida hankali zuwa ga ibada, shi ake cewa tabattuli. Wa summiyat Maryam bil Batul, an kila Maryam mahaifiyar Annabi Isa, ana ce mata Maryam al-Batul, linqita'iha an at-tazawwuj ila al-ibada, saboda ta yanke daga barin aure zuwa ga ibada. Bari Fathul Bari juz'i na 9 shafi na 118 ko Mukhtasar na Ibn Hajar, duka sun ambaci wannan. To don haka yin dandaka baya halatta, kamar da yin tabattuli, mutum ya ce shi ko da bai dandake kansa ba, amma zai hanawa kansa yin aure, ya ƙi yin aure, kuma yana da halin yi da nufin ibada, wannan shi ma an yi hani game da wannan. Wa bayyana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam annahu ma'a rukubi al-iqtisa'i al-muharram la yuslamu min az-zina. Mazala sai bayyana cewa yadda lamarin yake, tare da aikata shi dandaka din da aka haramta, ko da mutum ya aikata dandakar da aka haramta, to ba a kubuta, ko shi wanda ya din la yuslimu, baya kubuta min zina, daga zina, ko kuma la yuslamu, ba a kubuta daga zina. Ko da an yi dandaka, to ba a kubuta daga zina ga wanda Allah ya rubuta masa zai yi zina, sai yayi. Bal la budda an yaf'ala ma kutiba alaihi minhu, dole mutum ya aikata abin da aka rubuta masa na kaddara game da wannan, kama fi sahihaini, wanda zo a cikin Bukhari da Muslim, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yace: kataballahu ala ibni Adama hazzahu min az-zina. Allah ya rubuta wa dan Adam rabansa na zina, fa huwa mudriku dhalika la mahala, kuma shi sai ya riski wannan rabo da aka rubuta masa na zina, ko makawa babu. Fal ainani tazniyani, idanuwa guda biyu suna yin zina, wa zinahuma nazar, zinansu shine kallo, shi da kallon abin da ya haramta, kallon mata ko akan titi ko a cikin tele ko a cikin internet ko wani abu irin wannan, haramun ne. Wal lisanu yazni, shi ma harshe yana yin zina, wa zinahu nutqu, zinar harshe shine furuci, ya tsara ta, ya same ta, ya gaggaya mata kalamai na soyayya, na jan hankali. Wannan kalaman da yake faɗa zina ne, zinan harshe ne. Wal uznani tazniyani, kunnuwa guda biyu suna yin zina, wa zinahum al-istimta, wa zinahum al-istima, zinan su shine sauraro, mutum ya riƙa sauraron kalmomi wanda suke na zina, na batsa, kalmomi na zina, irin kalmomi da suke motsa sha'awa da sauransu, ko mace ce ko namiji. Wal yadu tazni wa zinahum al-batshu, hannu tana yin zina, Zinar hannuwa guda biyu su ne damƙar abin damƙar mace, mutum ya kama mace ko ya rungume ta ko ya taɓa ta ko ya shafa jikinta ko ya taɓa wani wuri a jikinta, ko ita ta taɓa nashi a jiki ko ita ta taɓa jikinsa. War rijlu tazni, haka kafa tana yin zina. Wa zina hal khuta, zinar kafa shine tattaki zuwa inda za a je a yi zinar ko a ga abin da za a yi zinan da shi. Wa nafsu tatamanna, rai ita kuma take saka guri. Wal farju yusaddiqu dhalika aw yukadhibuhu, shi kuma farji shi yake karasa tabbatar da hakan ko ya karyata. Wannan hadisi ne Bukhari ya fitar da shi da lamba ta 6612 Kitabul Qadar. Muslim ya fitar da shi da lamba ta 2657 shi ma a Kitabul Qadar. To wannan shi yake nuna maka ashe ko da mutum yayi dandaka, in an rubuta masa kasansa na zina da ido sai yayi, ko yayi zinan ido, ko yayi zinan harshe, ko yayi ta kunne, ko yayi ta hannuwa, ko yayi ta farji, ko ta duk abin da zai yi, amma wannan rabon da aka rubuta masa sai ya riske shi. Kenan ba wata fa'ida dan mutum yayi wannan dandaka, kuma tare da abin da yake rattabuwa akan ta na mafsada rajiha akan maslaha. Mun gane wannan? Wa amma hadisul azli, amma hadisin yin azalu wanda bayaninsa ya gabata, ya ce fal azlu la yamna'u la yamna'un iqadal waladi. Yace shi azalu baya hana kulluwar da, baya hana a kulla da a cikin mahaifar mace. Dan mutum yayi baya hana kulluwar da. Wala tarkuhu yujibul wilada, barinsa kuma baya wajabta haihuwa. Dan mutum ya daina yin azalu, ya ci gaba da fitar da maniyin a cikin mahaifar mace, wadan ko ba shi yake wajabta sai an haihu ba. Saduwa nawa ake yi ba tare da an ɗauki ciki ba, sai lokacin da Allah ya ga dama. Walihada law azala an sariyatihi, shi yasa da a ce mutum zai wa baiwarsa azalo saboda baya son ta ɗauki ciki, wa atat bi waladin, duk da haka kuma sai aka ganta da ciki, aka tambaye shi ka taɓa, ya ce eh, to ulhaqa bihi, za a riskar da wannan ɗan da shi, ko da duk saduwar da ya taɓa yi da ita bai taɓa barin mani ya shiga cikin mahaifarta ba, duk saduwar da ya da ita azalu yake yi, amma kuma sai muka ganta da ciki, in dai ya tabbatar da cewa ya taɓa saduwa da ita, magana ta ƙare, ɗan nasa ne. Dogaro akan wannan hadisin, azalu baya hana me ɗan da Allah ya kaddara zai zo duniya ya zo duniya. To tunda ko haka ne, in dai ka tabbatar da cewa ka sadu da ita, magana ta kare, ko ka yi azalu ko baka yi azalu. To haka kai ma idan ka yi zina da mace ta ɗauki ciki ta ce kai ne, ka zo kai ka ce a'a kai da ka sadu da ita azalu ka yi, shi ma wannan ba zai zama hujja ba. Ka dai sadu, eh, to shikenan an gaba. A yi na wani wai shi can garinmu ya zo gidan hakimi, shi hakimi wan babanmu ne. To muna fada sai gashi ya zo kawo mace ta kawo karansa ya mata ciki. Sai aka je aka yi dacci zane fa har da hurhura, aka zo aka kira shi aka ce kai kaka ne, ya ce ba shi ba ne. To ya aka yi kai ka gane ba shi ba ne, ka taɓa saduwa da ita? Ya ce wallahi hakimi so guda ne kuma da saye. Ka ji wani abu? Wai so guda ya sadu da ita kuma da tsaye. Yanzu me yake so ya nuna? Tunda so ɗaya ne kuma so ɗaya ma a tsaye, to kenan ba shi ya cikin ba. To inda ake maganan azalu ma in kai za a tabbatar maka da cikin in ka yadda ka sadu, to balantana wanda kai ka yadda ka sadu da tsaye, in ba da abin mutanenmu ba, abin sai a hankali. Da haka idan mutum ya yi wa baiwarsa azalu ta ɗauki ciki, ana riskar da ɗan da shi ne. Fa innal ma'a sabbaqun, ya ce saboda shi ruwa abu ne mai gaggawar fita. In mutum sha'awa ta yi masa ƙarfi yakan fara fita ma kafin ya fara jin daɗin fitarsa. Ta iya ya fita wajen ɗigo 17 sun fita baka sani ba, sai can ka fara jin daɗin, lokacin ne za ka cire. Kafin ka cire da ya ashe ka zuba abin da ka zuba, saboda sabbaq ne, musamman in sha'awa ta yi mutum yawa.
Ruwan yakan rigayi jin daɗin lazza ɗin. Ruwan yakan fita kafin ma mutum ya fara jin lazza. Yace saboda shi ruwa sabbaq ne, ma fihi min tarkin lazza, tare da abin da yake tare da shi na barin jin daɗi, lazzatul jima. Wani lokacin akwai lokacin da ma maniyin zai fita baka ji daɗin fitarsa ba, yana faruwa. To kaga ashe ba za ka fake kom me zai nuna maka maniyin zai fita? Shine lazza ɗin, jin daɗin zai fita, shine zai nuna maka zai fita. To wani lokacin yakan rigayi jin daɗin fita, wani lokacin kuma yakan fita ma ba tare da ka jin daɗin da zai nuna maka alamun fitarsa ba. To wannan dalilan suka sa za a riskar da ɗan da shi. Fa akhbara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi anna al-walad al-maktuba yakunu, ko bi anna al-walad al-maktuba yakunu. Wannan shi yasa manzo Allah ya bayar da labari cewa tabbas ɗan da Allah ya rubuta zai zo duniya, to dole sai ya kasance, sai ya zo duniya. Azalta am lam ta'zil, kayi azalu ko baka yi azalu ba? Kama qala, kamar da ya ce, laysa min kulli al-ma'i yakunu al-walad, ba kowane ruwa ba ne yake zama ɗa. Haka ya faɗa, ba kowane ruwa ba ne yake zama ɗa. Ya sa lamba, ya ce hadisi yana Muslim da lamba ta 1438, hadisi na 133 a cikin kitabun nikah, ala Abi Sa'id, an Abi Sa'id al-Khudri, wa huwa ruwayatun lil hadisi sabiq, wanda ruwaya ce ta hadisin da ya gabata. Fala yakunu tarkul azli sababan lil wilada, barin azalu ba shi yake zama sababin haihuwa ba, wala al azlu sababan liman iha, yin azalu kuma ba shi yake zama sababin hana haihuwa ba. Wal qadru madin bil amrayni, kaddara dai mai zartuwa ce tare da al'amuran guda biyu, an yi azalin ko ba a yi ba. Fala fa'idata fihi, wannan sai ya nuna cewa yin azalin baya da fa'ida, baya da me, baya da fa'ida. To sababin da baya da fa'ida kuma kaga riko da shi ba daidai ba ne. Wa mislu hadha, to misalin irin wannan ma sabata fi sahihi, abin da ya tabbata a sahih, hadisi ingantacce, annahu naha anin nazari, annabi yayi hani game da bakance. Wa qala, ya ce, la ya'ti bi khairin, bakance baya zuwa da alkhairi, wa inna ma yustakhraju bihi min al-bakhil, kadai ana fitarwa da shi ne daga dukiyar maruwaci. Maruwaci sai yi bakance kawai dan a samu wani abu daga dukiyarsa, amma baya da wani fa'ida, baya zuwa da wani alkhairi. Bukhari ya fitar da shi da lamba ta 6608, Kitabul Qadar, Muslim da lamba ta 1639 a Kitabun Nazar, daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma. Haka wa rawahul Bukhari, Bukhari ya sake fitar da shi a Kitabul Qadar da lamba ta 6609, haka Muslim da lamba ta 1640 a kitabul fi nazar, Kitabun Nazar, an Abi Huraira, daga Abi Huraira radiyallahu anhu. Fala yakunu tarku al-azli sababan lil wilada, da haka barin abin nan nazar ko mun wuce wannan. Fa akhbara anna an-nazara, sai bai da labari cewa shi bakance laysa min al-asbab allati tushtalabu biha al-manfa'a. Fa akhbara anna an-nazara, sai manzo Allah ya bayar da labarin cewa shi bakance laysa min al-asbab allati tushtalabu biha al-manfa'a, baya daga cikin sababban da ake janyo amfani da shi. Dan kai bakance, ya Allah, in ka bani lafiya na yi alkawari zan yi azumi 17, wannan ba shi zai sa ka samu lafiyar ba. In ka ga ka samu lafiya, lokacin ta ne yayi, ba wai bakancen da kai ba. Wani yana ganin zai yi wa Allah wayo, bari yi wa Allah alkawarin azumin kwana 3 dan ya bashi lafiya. Aikin banza kai, ka dai ɗora wa kanka wata ibada da ya zama dole za ka yi. In mai kuɗi ne ya alkawarin zai yi sadaka da miliyan 1, in Allah ya bashi ɗa namiji ko ya bashi ya mace ko ya bashi haihuwa ko ya bashi lafiya, wannan bakancan ba shi ya bashi lafiyar ba, amma dai mu dai mun samu bakancan ya janyo mana wata dukiya daga cikin kuɗinsa, wanda in ba dan bakancan ba, ba za mu samu ba. Shi ne ma'anan wa inna ma yustakhraju bihi min al-bakhil. Da haka ce fa akhbara anna an-nazara laysa min al-asbab allati tujlabu biha al-manfa'a wa tudfa'u biha al-madarra, baya daga cikin sababban da ake tunkuɗe cutarwa da shi. Walakin nulqihi ila ma qaddara lahu, sai dai kawai za mu jefa shi ne zuwa ga abin da aka kaddara masa. Mutum kawai zai yi shi ne zuwa ga abin da aka kaddara. Za a je mutum akan jefa shi zuwa ga abin da aka kaddara masa, ko akan riskar da shi Zuwa ga abin da aka kaddara masa. Abin da aka kaddara masa za a riskar da shi zuwa ga wannan abin, ko ma menene, ko alkhairin ko sharrin. Fa nuhiya anhu li adami fa'idatihi, shi ma bakance sai aka yi hani game da shi saboda rashin fa'idarsa. Wa amma hadisu 70,000 alfan, amma hadisin mutum 70,000 shi kuma falam yasifuhum bi tarki sa'ir at-tatabbubi, na ya sa at-tatayyubi, kuskure ne, ba'un biyu za ku sa. Falam yasifuhum bi tarki sa'ir at-tatabbubi, manzan Allah bai sifata mutum 70,000 ɗin nan ba da cewa suna barin sauran magunguna. Bai ce sun bar ba sa yin wanda ba sa yin magani kwata-kwata ba, haka ya ce ba. Sai wanda ba sa nema, wanda ba sa yin lalas ko ba sa nema a musu rukuya. Amma sauran magunguna ba a sifata su cewa ba sa yi ba. Wa inna ma wasafahum bi tarki al-iktiwa'i wal istirqa, kawai ya sifata su da cewa suna barin yin lalas da kuma mai neman a musu rukuya. Wal iktiwa'u makruhun, shi lalas dama a shar'ance makruhi ne. Wa qad nuhiya anhu fi ghairi hadha al-hadith, an yi hani game da shi a wani hadisin da ba wannan ba. Lamma qala, a yayin da manzo Allah ya ce wa ana anha ummati anil kayyi, ni ina hana al'umma ta su yi lalas. Bukhari ya fitar da shi da lamba ta 5680 fi tibbi an Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Wal mustarqi, shi kuma wanda yake nema a masa ruqya, lam yaf'al shay'an illa i'timadahu ala raqi, ba wani abu da ya aikata in banda dogara sa da yayi akan wanda zai masa ruqya. Kawai ya dogara ne da wanda zai masa ruqya. Fatawakkuluhu ala Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika lahu anfa'u min dhalik. To dogaransa ga Allah shi kadai wanda bai da abokin tarayya shi yafi amfani a gare shi fiye da ya nemi, fiye da ya dogara da wani a wajen neman waraka ga abin da yake damunsa. Inda zai dogara ga Allah shi kadai to zai fi amfani a gare shi. Kun gane wannan? Fiye da ya dogara ga wani. Shi yasa su wa'annan saboda suna da cikakken tawakkali sai zama ba sa nema a musu ruqya. Wa hadha al-jawab al-akhir, to wannan wato wa hadha al-jawab al-akhar, wannan kuma wani jawabi ne na biyu, ga wani jawabi na biyu akan wannan. Wa huwa anna al-mustarqi yad'ufu tawakkuluhu ala Allah, wanda yake nema a masa ruqya tawakkalinsa ga Allah yakan yi rauni. Fa innahu inma talaba du'a al-ghairi wa ruqyatihi, saboda kadai shi ya nemi addu'ar wani ne da ruqyar wani. Fa atimadu qalbihi ala Allah wahdahu, to dogaran zuciyarsa ga Allah shi kadai dinsa, wa tawakkuluhu alaihi, da dogaransa ga Allah, akmalu li imanihi wa anfa'u lahu, shi yafi kamala game da imaninsa kuma shi yafi amfani a gare shi. Shi yasa saboda kamalan tawakkalinsa yasa ba sa yin wannan, ba wai dan yana haramun ba shi neman ruqya din. Sannan kuma shi kuma alkayyu shi kuma makruhi ne ba haramun ba ne, shi yasa barin su yafi yin su. Wa amma hadisu Ummu Habiba, amma hadisin Ummu Habiba fa fihi anna du'a yakunu mashru'an nafi'an fi ba'd al-ashiya. Abinda yake karantarwa shi addu'a yana kasancewa shar'antacce mai amfani a wasu abubuwa, duna ba'd, amma banda wasu abubuwa, ba ko ina ba ne yake yin amfani. Wa kadhalika huwa, ya ce wa kadhalika huwa, kuma haka abin yake. ولهذا لا يحب الله المعتدين في الدعاء, shi yasa Allah baya son masu ta'addanci a cikin addu'a, masu ƙetare iyaka cikin addu'a, su yi addu'a ta zunubi, ko su yi at-ta'alli ala Allah, ko wani abu irin wannan, ba sa yin wannan. Ko Allah biya mu buƙata ta in kaga dama, duk ba sa yin wannan. Allah ya wato manzo Allah ya hana wannan. Allah baya son masu ta'addanci a cikin addu'a. Fal a'marul muqaddara lam yashra lam lam ko lam yushra ad-du'a bi taghyiriha. Rayuwa wadda aka kaddara wa mutane, rayukan da aka kaddara wa mutane, ba a shar'anta yin addu'a dan a canza su ba. Babu inda shari'a ta zo cewa kai addu'a dan a canza maka rayuwa, wato shekarunka. Ba inda shari'a ta zo da umarnin cewa yi addu'a dan a ƙara maka shekaru ko a rage maka shekaru. Bi khilafin najati min azabil akhirah, sabanin tsira daga azabar lahira, fa inna du'a mashru'un lahu nafi'un fihi. Yin addu'a abu ne da aka shar'anta shi game da wannan, kuma yana yin amfani game da wannan. Yin addu'a domin mutum ya tsira daga azabar lahira. Wa qad katabtu mas'alata ziyadati al-umri bi silati rahim, ya ce na yi rubutu Game da wata matsala ta karuwar shekaru ta dalilin sada zumunci. Akwai hadisin da ya zo yana yin wannan, wanda yake so a yalwata masa arzikinsa, a tsawaita masa shekarunsa, ya sadar da zumunci. Yace to na yi magana akan wannan hadisin a cikin wata risala fi ghairi hadha al-mawdi, a gurin da ba wannan ba. Wala yalzamu min ta'siri silatir rahimi wa nahwi dhalika an yazida al-umr. Baya lazumtawa tasirin sada zumunci, baya lazumta karuwar shekaru ko abin da ya kama da haka. Tasirin sada zumunci ko abin da ya kama da haka baya lazumta karuwar shekarun mutum. Kama qad yuqalu bi ziyadati al-umr bi ta'sir ad-du'a, kamar yanda wato kama qad yuqalu, kamar yanda wani zai iya cewa bi ziyadati al-umri, za a iya karawa mutum shekarunsa bi ta'sir du'a, ta dalilin tasirin addu'a. Shi ma babu wannan magana, babu inda aka ce kai addu'a dan shekarunka su karu. Walizalika kana yakrahu Ahmadu an yud'a lahu bi tulil umr. Shi yasa Imam Ahmad bin Hanbal yake kin a roƙa masa Allah ya tsawaita masa rayuwarsa, baya so ce ranka ya daɗe, baya so. Imam Ahmad bin Hanbal baya son ranka ya daɗe, baya son Allah ya tsawaita rayuwarka, baya so. Wa yaqulu, in an gaya masa wannan cewa yake hadha furiga minhu, wannan ai an riga an gama, shekarun an riga an gama, ba ƙari ba rage, haka yake faɗa. To wannan shine amsa akan wa'annan hadisai. In muka zo za mu tashi gaba ta gaba da zai kawo na maganan Kushairi, mu ci gaba da warwara kamar yadda malam ya kawo insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli lahum wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.